Masu kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, muna nan a garin Kuryan Madaro inda muke kawo muku wannan rahoto kai tsaye irin al'amuran da suka faru. Kowa ya san irin abubuwan da suka faru kwana 3 zuwa 4 da suka wuce na shigar 'yan bindiga a wannan gari. Kuma kamar da kuke kallon mu a halin yanzu, mun garzaya a wani gida ne wanda sun yi hasarar mashina, motoci wanda ba a san adadinsu ba na miliyoyin kuɗi. To insha Allahu idan kuka biyo mu za ku ga yadda wannan bidiyo zai kasance, yadda kuma muka tattauna tare da mutane da wannan ibtila'i ya faru. Kusan wannan gari za mu iya cewa 'yan bindiga sun shige shi ƙarfe 10:30 na dare har zuwa kusan ƙarfe 3 zuwa ƙarfe 4, kamar yadda waɗanda muka tattauna suke ba mu labari a kai. Yanzu dai muna a nan wannan gida inda wannan mota ce wadda za mu iya cewa ta miliyoyin kuɗi, amma kamar yadda kuke kallo ga shi nan kusan an sa mata wuta an ƙone ta, ta ƙone ƙurmus, sai dai ta koma harkar jari bola. Kamar yadda kuke kallo a halin yanzu ga shi nan mashina ne inda mashina ne waɗanda aka sa ma wuta. Nan ma mashin ne wanda ake ce ma boja ko bajet. Wannan ma shi ne kusan mashin ya kai ƙwara biyar kamar yadda ake faɗi. Kuma idan kuna kallo ga nan ma an sa mai wuta, cikin iyawar Allah dai ma Allah ya tsare da gidan duk ya babbake. Kuma wannan shi ne muke kawo muku wanda insha Allahu idan kuka bi wannan firar da za mu tattauna tare da mutane, to insha Allah za ku ji gaskiya da bakin mai ita. Don haka muna godiya bisa ga lokacin ku da kuka bamu, muna godiya tare da abokin aiki na Mai Leda Kuryan Madaro, muna godiya. Wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Muhammad Bello.
To Malam Muhammad Bello Kuryan Madaro, yau gashi wannan gidan TV mai albarka yana a garin Kuryan Madaro, wanda a kwanakin baya 'yan bindiga sun shigo wannan gari suka kashe mutane kuma suka ƙona motoci da mashina na miliyoyin kuɗi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Da farko muna jajanta muku bisa ga aukuwar wannan abu.
Ƙwarai kuwa. To muna ansa.
An ce gaskiya ga bakin mai tafi daɗi. To shi yasa muka nemi za mu tattauna tare da kai saboda kana ɗaya daga cikin wanda ya hasara a cikin wannan hari da 'yan bindiga suka kawo.
Gaskiya ne.
Kamar da kuke kallon mu a halin yanzu, insha Allahu za mu shiga cikin tattaunawa. Alhaji, za ka yi mana bayanin irin yadda al'amuran ya faru na matsalar shigowar wa'innan mutane da kuma irin abin da ya faru?
To, da yake dai al'amuran da ke faruwa ƙarfe 10:30 mun ji harbe-harbe na bindigogi.
Na'am.
To shi ne dai muka yi hasashen lalle ɓarayi sun shigo cikin garin Kuryan Madaro. To kuma da suka shigo suka biyo santa suka kawo hari har police station. Ma'aikata suka ga abin ya fi ƙarfinsu suka tsere. Da ƙarshe dai aka ƙone police station don an ƙone motar 'yan sanda. Sannan suka kawo hari ga gidajenmu. Allah ya ba su sa'a, mu ma suka sanya ma motocinmu wuta da kuma masunoni. A taƙaice dai Allah ɗaya ka iya gane hasarukan da mun ka yi. Shi ɗaya ka iya ganewa, ko mu da adda abun nan ba mu iya ganewa domin abun ya yi nauyi. To don haka mu muna kira ga wannan gwamnati wadda muka gani gwamnati ce ta talakawa kuma mai adalci. Domin gwamnatin Matawalle yana iya kai ne. To ka san ciwo in ya yi nauyi, to kafin a shawo maganin shi dole fa sai an sha wuya. Don haka muna kira ga gwamnatin Zamfara, gwamnati mai adalci, muna son ta taimaka mana ta kawo mana ɗauki ga wannan gari na Kuryan Madaro. Domin muna cikin yanayin la haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim.
What? To Alhaji, kahin mu kai ga wannan, gashi yanzu dai muna a cikin gidanka kuma mun ganan ma idanunmu irin hasarar da aka yi na manyan motoci da kuma mashina.
Don haka, na'am, na'am, gaskiya ne.
Daga ciki ma akwai an ce akwai motar da sabuwa ce ko namba ba a sa mata ba,
Ƙwarai, ga wannan jingine gare ta.
kuma gashi nan kenan, kuma gashi an ƙona ta.
Eh, ƙwarai kuwa.
Adadin motocinka nawa ne aka ƙona?
Adadin yanzu dai mota 5.
Mota 5. Akwai mashin a ciki?
Eh, akwai mashina 5.
To wayannan motoci da ka yi hasara ko kuma Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙaddari wannan abu, za su kai kimanin nawa?
To gaskiya akwai kuɗi da yawa.
Eh, to muna son mu sani ba don kuma saboda gwamnati ta gani ta ga kuma irin abin da za ta yi a nan gaba.
To gaskiya ne wannan. Gaskiya haƙiƙa ma ƙananan motoci na aƙallan sai sun kai naira miliyan 8.
Kuma ga mashina.
Eh, don wagga da nake jingina ita gab da sallah naira miliyan 3 na siye ta. Yanzu ko kowa san Highlander miliyan 5 ba ta kawo ma ita.
Tunda abubuwa sun canza sosai.
Tunda abubuwa sun canza.
Kuma gashi akwai hasara wadda muka gani nan duk kusan ma an ƙona shi, da mun san duk ba haka yake ba. Sannan ga fridge ma shi ma kan shi An ƙona shi ya lalace da Ga wasu injinona waɗanda su ma ga su duk an ƙona su, wanda yanzu dole waɗannan kayan sun koma kayan gwangwani, ba su da wani amfani.
An ƙona shi. Ga wasu injinunuka can kuma. Ƙwarai, ba abin da ba.
To wani kira za ka yi ƙarshe, wani kira za ka yi gwamnatin jihar Zamfara na kawo ɗauki ga jami'an tsaro da kuma kawo tallafa ma mutanen da suka yi hasara, wani kira za ka yi?
To, kiran da nake yi dai, gwamnati ta tausaya ma mutanen Kurya gaba ɗaya, domin mun haɗu da jarabawa wadda ba a taɓa haɗuwa da ita ba cikin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda. Tun da nake dai ban taɓa ganin jarabawar da mun haɗu da ita ba cikin yankin ƙaramar hukumar Ƙaura Namoda. Na a ƙona dukiyoyi, na a ƙona motoci, na a kashe rayuka. A ba mu taɓa gani ba tun da Allah ya halicce ni. Don haka ni ina kira gwamnati, tun da wannan gwamnati mai adalci ce, don Allah don Annabi ya taimaka mana ta kawo mana ɗauki. Ɗaukin da za ta kawo mana na ma'aikata, waɗanda ma'aikatan nan insha Allahu in dai ga su, domin ma ran da an kai abun nan kwana guda da yi nai, sai da an ka rugo da gudu cewa ga su nan tayi. Taimakon mu dai da Allah ya muna rugawa da gudu mutanen mu je su sanar da jami'an tsaro na sojoji, to su Allah ya sa suka kawo mana ɗauki, da suka kawo ɗauki suka kama halbe-halbe, to shi a dalilin mutanen nan suka koma. Domin akwai waɗanda sun gansu saman babura sun nuna haka, amma jin rurin bindigogi na mota sai suka juya suka koma. Don haka muna fata don Allah don Annabi gwamnati ta dibe mu da idon rahama ta kawo mun ɗauki na ma'aikata da kuma motoci waɗanda ake ce ma no bullet. Domin in ba no bullet ba, ita ɗaya ka maganin waɗannan mutane. Domin ita amfaninta in dai gasanta ko ina tana iya ratsawa, kuma dole ɗan ta'adda ya kauce.
To gashi gwamnatin jihar Zamfara ta ɗauki sabis ɗin waya ko kuma network, kuma ta sa dokoki hana hawan mashin, boza haka da sauransu. To a wannan yanki na Kuryan Madaro ƙarƙashin ƙaramar hukumar mulkin Ƙaura, shin wannan abin ya yi tasiri koko?
To gaskiya lokacin da aka ɗauke sabis, haƙiƙa gaskiya mun ga tasirin abin nan. Don tun da an ka jaye sabis ba mu taɓa haɗuwa da matsaloli ba. Sai da dawowar sabis Allah ya kawo mana jarabawa.
A garin Gusau kenan.
A cikin magarin Kurya ɗin. Domin abin da ke faruwa, akwai tsauni wanda suke hawa. Domin ran da wanga abin zai faru, akwai wani wanda an kirawo, wanda ba zan faɗi sunansa ba. Aka ce mai ya ankara akwai ɓarayi suna nan suna taro kuma garin Kurya za su shiga. Shi kuma ya yi ƙoƙarin sanar da wasu mutane cikin garin Kurya. Kuma Allah da hikima ta yi duka suna Gusau waɗannan mutane da suka yi magana. Amma mu da muke ƙauye ba mu da labari, amma an rugo da gudu bayan sallar isha'i an sanar da mu shoyen 9 da wani abu. To ana sanar da mu kuma kahin mu ankara da faɗin maganan nan kwata-kwata ba a yi awa guda ba, sai ga ɓarayi sun auko mana, sai ga 'yan ta'adda sun auko mana. Haka kawai mun ka ji su bakatatan. Ba banda hure banda kunne, kowa an ka samu mace da namiji halbi aka yi.
To wace fata kake yi ga wannan gari na Kuryan Madaro da ƙarshe?
To fatan da nika ma wannan gari dai, Allah ka sa wannan abu shine na farko kuma shine na ƙarshe.
To muna godiya bisa ga lokacin ka da ka bamu. Ko muna ma barka da zuwa a wannan gidan TV inda za mu tattauna tare da kai. Da farko muna son mu san sunanka.
Ni ne kana magana da Alhaji Lawali mai citta Kuryan Madaru.
To Alhaji Lawali mai citta Kuryan Madaru, an ce kana ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i ya faɗa ma na 'yan bindiga a kwana 3 zuwa 4 da suka wuce. Kuma ka yi hasarar dukiyoyi, duk da yake ba kai kaɗai ba, akwai ku da yawa. Ya wannan abu ya faru kuma ya kaji wannan abu?
Wannan abu yanda na ji shi, na yi hasarar dukiya ta miliyoya ne, ba ƙananan miliyoya ba, don hasara ni da sun kama dukiya da sun haƙo wani ta miliyoya ce sun ka ƙone ma. Duk abin da nan mallaka yana cikin shagogon yan aji.
A wayannan 'yan bindiga, ko da wannan abu ya faru kana wurin, koko dai kawai ka ga aukuwar wannan abun, koko an kira ka kawai an faɗa ma?
A lokacin da abun ya faru, gida biyu garan, matata guda ita a cikin wannan gida. A lokacin da abun ya faru ban inda take, ba kwananta nake ba, ina wani gida. Kuma gidan da nake, ko da iyali na ka tadda ni, barayi sun kewaye shi da bindigogi suna halbe halbe. Ina kwana, matata ta tadda ni, ta tashi tashi tashi, kaji halbe halbe. Ko da ka tashi ni gidana raje da barayi ana halbe halbe. Na ce mata kowace mace ta samu mafaka, ta san in za ta ɓoyewa. Sai na tashi na samu wani wuri inda na buɗe ƙofar sili, na aza wani abu na taka na shige cikin sili na ɓoye. Misalin ƙarfe 11 na dare, ni abban sauko cikin gidana ba cikin silin nan, ƙanina wanda muke uwa ɗaya ya zo ya same ni yana ta kira na, shi ne wani in taho, sun gudu sun tafi su. Na ce lahiya? Ya ce ba lahiya. Mika faruwa? Ya ce an ƙone man shago ba komi ci, suna can suna ci da wuta. Na ce mata ta wanci da a cikin gidan nan ta hita? Ya ce mai ta hita cikin rijiya ta shige da ita da ɗiyanta. Lokacin sun kunna ma shagon wuta kuma sun ka dawo cikin gidan ma sun ka banka mai wuta. Da suka banka mashi wuta, ɗakin ya kama, ta hito da ita da yaranta. Ta ce mai yaron ta guda ana ce mai Imrana, mu shige cikin rijiya. Ce mata inna ba ni shiga cikin rijiya nan. Da zahin wuta ya kai mai sai ce mata inna mu shiga cikin rijiya. Ta ce to in mun shiga cikin rijiyar nan ga kaman kuka. Ya ce bai kuka. Ga kaman tari. Ya ce bai. Sai ta ɗauke ta tsumbula ciki. Da ta ɗauke ta tsumbula ciki, ta ɗauki ƙauna ta tsumbula ciki, sannan ta bi su. Da ta bi su ta tallabe su. Allah ya tsare ba wanda ya kuka daga cikinsu, ba wanda ya tari. Sun kasa sun tsare bayan gida suna jiran zahin wuta ya hito ya buge su su buɗe gidan su hito. Sai Allah jiha mata ga dubara, sai ta shige cikin wannan rijiya. Da ta shige cikin wannan rijiya da ita da ɗanta, sun ka tsare suna jiran ta buɗe. Allah sa duk zahin wuta, sai Allah ya rubuta wannan alhamar ta shewa ta shige cikin wannan rijiyar, ta shige sai samu. Da ƙarshe su misalin ƙarfe 4:30 na asuba, bayan sun gudu, maƙauta sun ka taho, ke wance, ke wance Basira, ki buɗe mu ne. Ba ta yi magana ba. Sai maƙauci na ana ce mai Lawal ɗan gura, sai ce ai yana ganin ta mutu tun daga shi gidan gaba mu cikin kowa. Sun ka samu kwashe suka tsara katangar gambo da yake gambon bai ɓalluwa. Sun ka shiga, sun ka ce mutum ni ne, sun ka ce ku shigo buɗe gani nan cikin rijiya. Sun ka buɗe rijiya, sun ka tarko ta hito cikin rijiya. Da suka ta hito cikin rijiya, ina yaran ki? Ta ce ga sunan ciki. An ka riƙa an kai kai da su. Allah ya tsare babu wanda ya samu matsala daga cikin su. Kowa ya samu ya hita da ƙoshin lahiyar shi. Da nan mun ɗauke ke ta na kawo ta cikin wanga gida, wanda gidan da ba nake ce to ta taho ta zanna nan wurin. Da yake dai gidan komi da komi ta yi hasara ta yi. Duk kayan ɗakin ta babu abun da ta hita da shi.
Sun ka mai halbi shidda, sun ka mai halbi biyar nan ne ga kunkuru, sun ka mai halbi guda nan ne ga kafaɗa, sun ka mai halbi guda ga kafaɗa. Daga baya ga wannan sun ka taho nan ne kuma inda motocinmu sun haƙo ne mana motoci. Sun bugi innanmu kuma sun bugi yayanmu kuma sun kashe mahaifinmu.
To, ya ka ji faruwar wannan abu?
To, mu dai mun ban ma Allah. Wanga abu da ya faru bana ko ga ɗaya rana bana fata Allah shi ƙara gwada mana irin wanga bala'i. Tun misalin ƙarfe 10:30 suke cikin garin ga har ƙarfe 4, babu wanda ya zo, babu wani wanda ya zo kawo mana ɗauki. Sai da sun kai abun sun hagama sannan sun ka taya su. Mota 13 sun haƙo ne garin ga, sun ƙone gidaje da shaguna da komi da komi, sun kashe mutane da dama. To, kuma ba abin da anka ce mana.
To yanzu wani kira kallon mu da sauraron mu a halin yanzu, za mu tattauna tare da wani bawan Allah kuma dattijo inda muka kawo mai ziyara kuma muka jajanta mai bisa ga wannan ibtila'i da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kaddare shi da shi, wanda za mu iya cewa Allah ya ba jihar mu ta Zamfara da garin Kurya zaman lafiya. Baba, da farko muna son mu san sunanka.
Alhaji Mai Daba Kurya.
To baba, kana ɗaya daga cikin wanda wannan ibtila'i ya faɗa, wanda aka ce an shiga gidanka an yi kaza an yi kaza. To muna son ka ɗan muna ɗan bayani ko da kaɗan ne haka.
To bayanin da ka faruwa dai, lokacin da suka shigo, tun lokacin da na ki shago zan gangarowa in yo gida, na ji harbin bindiga. Bayan na ji harbin bindiga, ko da ka taho nan bakin masallaci sai na ji an ƙara harbi. Sai na ƙara zuwa bakin ƙofar gida sai na ji harbi. Ko na zo na tar da yaro na ya ce man na dawo, na ce ina dawo, sai na shiga gida. Bayan na shiga gida shikenan mun shiga cikin gidan mun mai da ɗaki mun kukkulle. Bayan mun kukkulle can jim jim kaɗan sai ga su, sai na ji bindigogi, duk aman bindigogi ya game gari. Bayan ya game garin ga ko ina, to muna nan cididit sai ga mu sun ka faɗa gidajenmu ko ina wurin cake. To lokacin da sun ka ga buɗe garejin mota tawa yana can gehe, sai ina jin lokacin da suna bugu ne suna bugu ne, sai sun ka buɗe, sun ka buɗa, sun ka ɗaga, sai sun ka ji mota. Da sun ka ji mota sai sun ka baro nan wurin kuma sai sun ka taho ƙofar gida. Bayan sun taho ƙofar gida tare da makwabcina sai sun ka ce ya buɗe. Bayan sun ce ya buɗe sai bai buɗe ba. Shi kenan sai sun ka ce ya ɗan gurgusa da nan. Bayan ya gurgusa da nan sai sun ka sa tsinken bindiga sun ka dibi daidai sakata sun ka buga. Da sun ka buga bai buɗe ba, sun ka sake bugawa bai buɗe ba, sun ka sake bugawa bai buɗe ba. Shine daga baya sai sakata ta saki. Bayan ta saki shikenan sai gambon ya ɗaga, sai sun ka tura sun ka shiga tare da wannan makwabci na wanda an ka wuce da shi. Da nan da sun ka je sai sun ka yi direct sai lugun shiyata. Bayan sun je sai sun ka je wuce ɗakin mata, sun ka ɗan bincike mata da sun ka da mai wayoyi da kuɗi sun ka ansa. Su fito su shigo sai sun ka isko nan barayata, sun ka isko ni ciki. Bayan sun isko ni ciki sun ka ce ai ga ma mai gidan nan cikin ɗakin shi. To shine ina zaune sai an ka ce baba a kawo kuɗi. Na ce a'a, ai ba kuɗi, ni duk abin da za ku ansa ni nan ne kun ga inda kuke kun ga isko sannan ga ban ma da lafiya. Ni ta lafiya ta naka yi, duk abin da za ku ɗauka gidan ga to ku je ku ɗauke shi, don ni yanzu nan ne kun ga ƙwayon gwada a gabana, duk bayan awa guda sai na sha ƙwayon ga, duk bayan awa guda sai na sha ƙwayon ga. Sun ka ce in kawo kuɗi, ina da kuɗi aljihuna na ɗauka na basu. Bayan na ɗauka na basu sun ka ce ba su yadda ba. Shine sai sun ka sake jawo na dawo da asibiti da ainihin wasu kuɗi, sun ka buɗe hula sai suka je suka kwashe su. Bayan suka kwashe su suka ce ai ba su anan ba. To akwai ikula ɗina sai sun ka buɗa ta. Bayan sun buɗe ta sai an ka ta jawo sutura ta, an azafa kuɗi da ana lalaba ana cikawa ba kuɗi, an ka cika an ka cika ba kuɗi, an ka cika an ka cika ba kuɗi. To shine akwai wasu kuma ɗan ko sutura ne da sauran abin ga, sai na ga kawai suna rubawa suna za su tafi da su. An ka ɗan diddiba huluna sun ka gaba abin nan ba. To daga ciki dai shine sai guda ya ce ai wannan dattijo ma ba da lafiya. Don haka nan bari mutum sai sun ka fita sai sun ka yi wajen lugun shi ƙanina. Bayan sun shiga lugun shi na shi ƙanina bayana an ka shiga cikin ɗakin mata ne duk an ka caka, an caka an caka an caka an ka abin ga. Shine akwai makullin mashin sai an ka ciro wannan makullin mashin ɗin, ƙaramin mashin. Akwai kuma boza, shi bozan ga sai an ka hito da shi, an ka buga an ka buga bai tashi ba. Shi wannan ƙaramin ko da an ka sa makulli an ka buɗe sai ya tashi. Bayan ya tashi shi kenan sai an ka buga mashin ɗin an ka ƙara hito da shi. Sai an ka yi kuma wani lugun shi a ƙane na ƙaramin. Bayan an je can wurin an buga an buga ɗakin nashi bai buɗe ba. Sai an ka yi wajen lugun Wurin ko da an ka tai sai an ka lura da shanuna. Ai ana lura da shanuna, sai wani cikin su ya ce ai a taho ga shanuna ma a hita batun lugun shi can. Sai an ka kama shanuna, sai an ka taho da su. Iyaka ke.
To muna godiya bisa ga lokacin da ka bamu, kuma Allah shi ƙara tsarewa kuma.
Alaikum assalam wa rahmatullahi.
To masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye muna nan a garin Kuryan Madaro, inda muke tattaunawa tare da mutanen da wannan ibtila'i ya faɗa mawa. Duk da yake an ce waƙa ga bakin mai ita tafi daɗi. Don ku faɗa muna gaskiyar al'amuran da suka faru gari ku da kuma wannan gari naku. Da farko muna son mu san sunanka.
Sunana Rabi'u Ɗahiru.
Malam Rabi'u Ɗahiru, gashi wannan gidan TV na Bahsan Online TV, muna nan garin Kurya don mu tambaye ku irin abubuwan da ka faruwa. Shin wannan abu muna son ka bayyana mana ya al'amuran suka kasance a lokacin da 'yan bindiga suka zo, kuma wani irin hasara ta kawo maku a cikin wannan gari?
To alhamdulillah, gaskiya ba ƙaramar hasara an kai ba a cikin wannan gari. A lokacin da waɗannan mutane suka zo marasa imani, sun zo sun fara halbe-halbe da ƙone-ƙone a cikin wannan gari. Duk wanda Allah ya rutsa da shi, gida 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 haka suka bi. Suna tambayar kuɗi, in ba ka da su wani Allah ya tusa sai a kashe shi. In sun hito kuma Allah ya rutsa da kai sama hanya suna iya halbe ka. Sun kora bisashe, an yi hasara aƙalla a garin nan, aƙalla ta hi miliyan 100 abinda an kai hasara a garin nan ya.
To, an ce kana ɗaya daga cikin waɗanda ƙila kamar kun ɗan mai misayar yawu da su ko kuma kamar ka gansu.
Eh, tabbas wannan haka ne. Lokacin da suka shigo siyata suna buki kambu, suka shigo mun kai arba da su, suka hade ni da fitila, suka ce ina kuɗi, na ce wallahi ban da kuɗi. Suka ce za su kashe ni, na ce to lokaci na yi. Suka ce in ba su kuɗi, ni ce ban da su. Sai ya ce ina babbar waya ta, ni ce ban da babbar waya, karama ce. Sai ya ce in ɗauko ta. Ni ɗauko na bashi. A mai ɗaki na na waje. Sai guda ce anti, ya ce na'am, ina sai mu take gwada mana inda ke ajiye kuɗi. Ta ce wallahi bai da kuɗi. Suka sa ta gaba suka wuce har can kuryar falo. To ina abincin da kuka ci? Ta ce ka gan shi na abincin da muka ci gero ne. Ba mu da abinci, abincin mu ya ƙare. Sai guda ya ce taho mu ta ƙyale ta, matsaciya ce. Alhali ni kuma guda na nan ya tsare ni da bindiga. Suna zuwa suka ce to su za su bani saƙo ga uban ƙasa. Ana shiga daji ana yayyanka musu mutane, ana musu yankan rago. Da haka sun zo su yi ramuwar gayya, ina gwamnati, gwamnatin banza ta aza doka ba ta iya, gwamnati ba ta iya da su. Da haka in ji in faɗa ma uban ƙasa, ka ji abin da ya gudana tsakanina da su.
To ana je an ce kamar ka akwai makwabcinka ko kuma ɗan unguwarku wanda 'yan bindiga suka kashe. Shin ya gaskiyar lamarin?
Haka ne, hakika akwai makwabci na ɗan ɗan shi. Don ina jin sadda suka halbe shi yana wayo shi Allah, la ilaha illallah, yana kabbara yana abun nan da nan dai Allah an shi rayuwar shi.
Allahu akbar. To muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka bamu, kuma Allah shi bamu zaman lafiya a jihar mu ta Zamfara. Allah ya ma wannan gari na Kurya kariya, ya kare shi da dukkan wani mai sharri a kai.
Amin, amin.
Muna godiya.
To na gode.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu kallon mu da sauraron mu, kai tsaye za mu tattauna tare da wani bawan Allah wanda yana ɗaya daga cikin wanda 'yan bindiga suka afka mai a shago. Kowa ya san irin abin da ya faru a garin Kurya kwana 3 zuwa 4 da suka wuce. To an ce waƙa ga bakin mai tafi daɗi. Da farko muna son mu san sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Honorable Abubakar Mudi Esrafi, former councillor caretaker na Kuryar Madaro.
To alhamdulillahi, gashi mun ziyarce ka inda aka ce kana ɗaya ga cikin wanda wannan ibtila'i ya faɗa na ɓalle shago da hasarar dukiya da laptop laptop da dai sauransu. To muna son ka bayyana ma masu kallonmu da sauraronmu irin yadda abin ya faru, saboda dan mutane su fahimci menene ke tafiya, menene kuma gaskiyar lamarin.
To alhaƙiƙanin gaskiya dai kusan in ce muna on street bakin shago muna dan lokacin da abin ya faru. Zuwan ƙarfe 10:30 da 'yan mintota haka zuwa da biyar da shida haka.
Na dare kenan.
Na dare kawai sai muka ji halbe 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 ko ina gari ya ansa. Mun yi rushing mun rufe shaguna, mun ruga, kowa ya ɗan shige gidajen shi. Sun yi ta operation tun kimanin wannan lokaci da na faɗi, ƙarfe 10:30 da minti 5 zuwa da shida, har kimanin ƙarfe 3:30 zuwa 4 dai saura, sannan muka samu wayewar kanmu cikin wani ɗan nishaɗi haka dai, saɓanin irin yadda muka ji abubuwan sun taho gaskiya.
To an ce an ɓalle ma shago, wanda zan ce ba kai kaɗai aka ɓalle ma shago ba. A ɓalle shagon da aka yi, irin hasarorin da ka yi, da mi da mi ake ɗauka aka ɗauka?
To ka san irin abun nan ne da Hausawa suke cewa sawun giwa kusan in ce ya take na raƙumi. To mutum da zaka zo ka ga gida ga yana an kashe mai gidan, an ƙona gidan, an ƙona motar gidan, kaga to kai da kake tunanin cewa duk da yake asara ko ta kaɗan ce ba ka so kaga an ce an yi maka. An ɗauke mun, an ɗauki kwamfuta ƙwara biyu, akwai Pavilion, akwai HP ƙwara guda, akwai kuma kyamara ta D90, kusan ma bata daɗe da sayi ba gare ni, naira 250,000 na sayi. D40 ita ma sun ɗauke ta ita ma. Sannan akwai plasma sun ɗauka sun fashe sun tai da ita. Duka anything, akwai flash flash na shagon duk sun faffasa. Kusan duka wani abu wanda ka iya naira 5,000 shagon sun kwashe. Akwai ayyukan mutane waɗanda na riga na yi daga ciki sun ɗebi wasu sun wuce da su.
To yanzu wannan sana'a da kake yi, za ka iya bayyana masu kallon mu da sauraron mu wace sana'a ce har aka ma wannan? Na ga ga laptop, ga kyamara, ga abubuwa haka da sauransu.
To kusan in ce ai kowa ya san sana'ar photographer. Kusan ni tun da na tashi banda business ɗin da nake yi sai shi. Almost sama da shekara 25 banda sana'ar da nake yi face ita. Na san sirrin abun, ta ita nake ci, ta ita nake sha, nake suna, nake everything dai rayuwa ta kusan in ce harkar photo ta bani ita. Duka abun da nake da shi wurin harkar hoto na same shi. Hatta ɗaukakar da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya kawo mani ta zama wakili na kansila caretaker na Kuryan Madaro, sanadiyyar wannan business ɗin na same shi. Kaga I'm so proud gaskiya, ina alfahari da wannan. Ba don komai ba, sana'a ce wadda nake ina kare mutuncin kaina kuma ina taimakon wanda nake son in taimaka.
To ga shi mun ga wannan laptop, kusan za mu iya cewa an tarwatsa ta ko kuma duk dai ta.
Wannan kwamfuta an tsinto ta ne can ba saman gebe bayan sun yi operation nasu sun yadda ita. Ko da aka bincika cikin gari sai aka ce ana tunanin ko tawa ce, ko da aka kawo ni ce lallai tawa ce, sun ɓalla ta, sun ɓaɓɓalla ta, kusan in ce ba ta wani aiki yanzu.
To muna godiya. Ubangiji Allah shi kawo muna zaman lafiya a jihar Zamfara da wannan gari na Kuryan Madaro. Muna godiya bisa ga lokacin ka da ka ba mu.